Yayin da ake samun yawaitar wannan matsala ta fyaɗe a Najeriya, musamman ma a wannan lokacin kullen coronavirus, Baraka Bashir a Kano ta samu tattaunawa da wata matashiya wacce aka wa fyaɗe har sau uku. Ga rahoton Barakan.
Jummala matashiya 'yar shekara 17 kenan da ta gamu da ibtila'in fyaɗe har sau uku.
Shekara na 4 lokacin makwabcinmu ya lalata ni. Iyayena sun sani lokacin. Sannan shekara na 12, abokin ba ɗan abokin babana. Sannan kuma shekara na 15 a lokacin ina hostel a secondary school a Ogun State. Na biyu, it was continuous, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Yana ta yi ne akai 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 akai, kuma duk lokacin da ya ga zan yi magana zai gaya min, "Zan kashe ki, zan kashe ki, I'll kill you, I'll kill you if you talk." Na uku ɗin kuma ina hostel, na tuna ranar ban da lafiya. To shi kaɗai ne a gida, bai je makaranta ba, kowa da kowa sun tafi makaranta, an sa mun drip.
Jummala ta ce sakamakon fyaɗen da aka yi mata ya taɓa yanayin rayuwarta har sai da ta kai ga tsunduma ga shaye-shayen ƙwayoyi domin samun sauƙi. Matsalar fyaɗe ya yawaita a Najeriya, wanda har sai da ta kai ga gwamnonin ƙasar na buƙatar sanya matakan gaggawa kan fyaɗe. A wannan shekara ne aka yi wa wata yarinya 'yar shekara 5 fyaɗe wanda ya sanadiyar mutuwarta. Hakanan a garin Benin wasu gungun maza suka yi wa wata ɗaliba fyaɗe a cikin coci har suka kashe ta. Kazalika a jihar Jigawa da ma nan Kano da sauran sassan ƙasar nan. Tuni al'ummomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu a sassa daban-daban na ƙasar suka gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna kyamarsu ga matsala ta fyaɗe. Sifetan Janaral 'yan sandan ƙasar nan ya fitar da ƙididdigan fyaɗe ta shigowar wannan shekara har kawo yanzu da cewa an sami kiyasin matsalolin fyaɗe fiye da 717. Wata mai raji kan matsalar fyaɗe, Barista Badiha Abdullahi Ma'azu, ta ce matsalar fyaɗe matsala ce da ƙididdigansa baya lissafuwa, inda ta ce adadin ƙaruwa yake a koda yaushe.
Akwai mutumin da zaki ga shi shi kadai ya ce a shekara ɗaya ya yi raping sama da mata 40, a ciki har da shekara 80. To sai ki ga me ma suke so ne a cikin wannan fyaɗe fyaɗe ɗin? Kukan ake yi amma ya zama babu mafita.
Barista Badiha ta ce matsalar ya fi yawa ga ƙananan yara, sannan mafi yawan masu aikatawa matasa ne, inda take cewa hukuncin dandake masu aikata laifin ya yi tsauri.
Idan aka ce za a dandake su, mafi yawancinsu matasa ne. To idan an tashi yaranmu in sun tasowa zai aura? Hukunci na farko, a fara take matakan da za su hana a ma aikata laifin.
Jummala, kamar sauran matan da suka tsinci kansu a matsala ta fyaɗe, ta ce ba shine ƙarshen rayuwarsu ba.
Sakon da zan ba wa matan da aka yi musu fyaɗe shine ba ƙarshen rayuwa ba ne. Za ta iya tashi tsaye and fight for her dreams, the same thing I am doing right now.
Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.